Jiya mun ji yadda aka yi da baƙi da Annabi Dauda ya suka same shi a cikin mihrabi ko? Iz tasawwarul mihrab, hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwarul mihrab. Qad ataka, hal bi ma'anar qad, istifhami ne abin nan taqariri. Qad ataka duk da akan ce ta'ajjubi, an lura, amma dai taqariri shi yafi. Hal ataka ai qad ataka naba'ul khasm, mun san ka san labarin masu husuma biyu da suka ƙetaro katanga ba su biyo ta ƙofa ba, ko kuma tasawwarul mihrab, suka keta bangon mihrabi suka shigo. Tasawwara Fatimatu binta Asadil Ka'aba shine ma walidat Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Ma'ana irin ka shigo ta guri ba ta ƙofa ba, kuma tsallaka dai yawa, to ita ma tasawwara, an lura. To akan kawo tsallaka, akan kawo kuma irin tunda shi kaga kamar abin da ya shafi da aljani da mala'ika, ai in sun jingina da abu ne kawai sai dai su ratsa su wuce, an lura. To saboda haka irin wannan ne su ma kawai ya gansu ne a gabansa lokacin yana zaman tafakkur. Shi ma wasu malamai sun ce ba lokacin ba na ibada ba ne, a cikin lokutansa huɗu da ya raba, da na ibada da na tafakkuri da na tsara hukunce-hukunce da na ganawa da jama'a. To yana cikin lokacin tafakkuri, to nan ne suka zo suka same shi, kila ma a hakam yake istinbadin fitarwa a lokacin, sai suka zo suka same shi suka yi da sunan wannan husuma. To jiya mun kawo sharrin da Yahudawa suka yi wa shi Annabi Dawuda a kai, kuma ya zama tana cewa ba shi kaɗai aka yi ba. Yanda aka yi masa wannan sharrin, kaga an wa manzon Allah irinsa akan Zainab, cewa akwai auriya shine yake da mata kyakkyawa, wai Annabi Dawuda din sai ya ga ta masa, sai ya dinga tsara ya zai yi ta zama tasa. A wani ƙaunin aka ce kuma shi auriya din ne, ita budurwa ce, auriya ya riga Annabi Dauda zuwa fara neman ta. Annabi Dauda tsalam sai ya sa baki, kuma yana da masaniyar auriya yana nema. Su kuma iyayenta, Annabi Dauda ya shigo, ya za su ce masa auriya ya riga yawwa. To nan ma suka kawo wannan batu, shine tun kafin a yi auren Allah ya turo mala'ika. Kuma shi wannan auriya din matashi ne bai da aure. Shi kuma wai Dawudu a lokacin yana da mata 99, lahu tis'un wa tis'una imra'a. An lura wannan ai na aja ya ce, to sun yi isti'ara ne saboda kwatance. To shine wai aka ce aka Annabi Dawud yayi. To amma a nan gurin matsaya istiqrari na Ahlul sun yi istiqrari akan kawai hukuncin ne da suka zo masa lokacin ma kila yana tafakkuri akan istinbadin fitar da hukuncin shari'an ne. Abin nan an ce mana a menene ma albayyinatu ko alal mudda'i wal yaminu ala man ankara, ko a ce man ankara, ko shaida wanda ya kai kara yake zuwa da shaida, wanda aka yi kara shi kuma in ya masa sai a bashi al-yaminu rantsuwa ko. To sai ya zaman tana cewa kaga in mutum ka kara za a tsaya a ji kenan, in ya ce ya maran kawai sai a fafalla mamari, me za a yi tambaya? Da gaske ne ka mare shi ko ya kai aka yi, me yasa ka mare shi? Kila ya kawo ɗan dalili sai a ce to kai kuma me yasa za ka yi masa haka? An akwai wasu wani mutum da wani mutum ya taɓa marinsa a mahallacin ta'ala, fawu marin ma nan ya daga fara ya daga wajen baki ya mara a baki, sai ka ƙara wajen Malam Turi, sai Malam Turi za a kira shi, ya marin ya yi a baki a kar makallau. To mutumin irin manyan nan ne wanda in ya riƙe ka sai da Allah ya isa, ko kuma inda gurin kai ƙara ka je kai ka karɓa ne ta fi yake. To shi ne, to a daidai lokacin shi ko mutumin ya zagi Malam Turi ne, an lura. Da kai kuma wannan ba Allah gashi kaman ba samu ne, Allah ya gina ya tsaf, sai ya sa baki kamar ya gama marin sai ya yi masa irin wani mari na fuska gaba da pap kankace mai wannan ya yi masa abin da wani mukalaf fuska ta san zaye ne ya kawo ƙara wajen Malam Turi. Da aka zo wajen Malam Turi shi ne sai Malam Turi ya ce masa, ya ce ya aka ya ce mari na haka kawai. Malam ce haka kawai ce kai aka yi, me yasa ka mare shi? Ce malami na ya zaga. An lura, bai ce kai a ce malami na ya zaga. Ya ce kash, malamin mutum ko ai yana da daraja, kaka ƙara zagan masa malami, kai kuma kaka ƙara marinsa. Yawwa, an lura, kaka ƙara zagan masa malami, kai kuma kaka ƙara marinsa. Amma ba tare da Malam Turi ya san wani malami ne aka zaga ba. An lura, yawwa, kawai dai aka ce malami na ya zaga, ce a yawwa.
Yawwa, bai dace a ce an zaga wa mutum malamin sa, to kaka ƙara zagan masa malami, kai kuma kaka ƙara dukansa. An lura? To kaga an ji nan an ji nan kenan. To misali da ya zo ya ce mari na yi, ce haba brother, saboda tsabar rashin imani, dan uwa brother ya mara dan uwa, me zai fuskanta daga nan? Haka shi ma zai iya cewa kila a masa, me yasa ba za a yawwa a lokacin. Amma inda cewa wai dan na zage ka shine ya mara, ce a kai saboda an zage din zaka ko mahaifin wannan bawan Allah na zauna ai. Wata rana yana tuka malam Ture a mota, suna za su yi tafiya, sun za su gita ta wani mutum, ya mutum ya yake ta ɗuɗɗura malam Ture ashar, kuma brother ne shi ne shi ya alayhi har ya fito daga mota. Ya malam Ture ce haba alayhi, me za ka yi masa to? Ko wani ɗan canji ne a hannunka za ka yi masa? An lura? Wani ɗan canji ne a hannunka za ka miƙa masa koko ya kai? Ka gani? Allahumma salli ala. To kaga wannan shi abin da ake cewa hukunci. An lura? To an ce wannan ne kawai abin da su mala'ikun suka zo, ƙila yana daidai wannan fitar da istinbadin ne sai suka zo, ƙila shi ya tsara a tasa risala Annabi Dauda ga abin da zai sa da an kawo ƙara kawai, tunda shi a wajensa na ba annabi ko ya ɗauka duk kowa irinsa ne, yanda yake tunanin shi in ya je kai ƙarar mutum tabban neman abun, amma in ba a yi ba ba zai je faɗa ba. To sai ya ɗauka kowane mutum ya masa kuɗin goro. Haka bayan Allah zai, haka ma mutumin banza yake shi ma ai. Za ka ga mutumin banza bai yadda, in kai mutum da ƙin yadda to yanayin halinsa ne yake dai. Amma kai mutum cikin yadda da kowa ya aminta da kowa, sai ta bayyana masa sai ya ce inna lillahi wa daman za a iya samun brother wanda zai iya haka. Ai abin da yake ta fama kenan. Yanzu misali dubi kamar irin su malama ko ka san zaka ji wasu in sun ji ko malama ta yi magana sai su diran mata. To ai ta a wajenta kawai tana ganin ba wani mutum da zai yadda ya ƙarya. Duk brother kawai adali take ganin sai da ta ɗauki kanta. Yasa an ga mata magana ya ta yadda, radda kuma ta bayyana, ha za ka sha bulala daga bakin malama. An lura? To haka kuma kowane gefe ma an lura irin wannan suna ɗaukan mutum ne a matsayin mumini ne kowa irin su. To sai Annabi Dawud lokacin da wa'annan bayan Allah suka zo gaban suka yi wannan, mala'iku ne su ba sabo suke ba, amma za a yi yara masa zama akan tunaninsa ba fa kowa ne irinsa ba. Sai suka yi wannan, sai Annabi Dawud ya ce masu kai amma ya zalunce ka. Sai aka ce a to a wancan ɓangaren da zai kawo na batun mata 99, sai suka ce wa mala'iku suka ce bawa yawa kansa hukunci da kansa. Sai suka ruga daga ce a ashe auren nan da ne ban kyauta ba, an lura, ko kuma tura mutumin nan da ne aka yi shahada a wajen yaƙi ban kyauta ba, na aure masa mata, matarsa ɗaya kenan, dan na ganta da kyau ne ta tsara yadda na tura shi komanda har sau uku. Shi ma Zaidu ba haka suka ce ba. Manzo Allah da ya ga Zainab ɗin nan dai da ya kwallafa ya dinga tura Zaidu a komanda har sai da ya tabbata Zaidu ya yi shahada, sannan kuma sai ya ce wai Allah ya ce ya aure ta. Aka dinga kutsutsa a gari kaji gidan fa ya shiga, ka sai yana shiga gidansa ba shi ai ya ita ni ɗansa ne. Ta yi wanka da ɗaurin ƙirji tana shafa mai ganta, ya ce ya subhanallah, ta masa. Sai ya dinga tura Annabi Muhammadu fa jama'a. Kuma a littafin musulunci fa wannan abu yake, duk wani tafsiri da ka sani in dai aka zo wannan ayar, in dai ba tafsirin 'ya'yan gidan annabi ba ne, to haka suke fasarawa. To kaga ashe ba Annabi Dawud kaɗai aka yi ƙarya ba, an lura. To wannan shi ne an ce mana wannan hukuncin shi ne aka fita. To bari ba ja mana nesa zan akan irin wannan ba, amma da yake muna abin nan kawo alaƙa Imamu na aliko da kowace aya da ya ce masa a laƙar zalamaka ko bi su'alin na ajatika ila ni aji, lalle ya zalunce ka ta hanyar, tunda mun hada da ayar cewa inna hadha aki, su mala'ikun da suka duro Annabi Dauda ya dan farki suka ce kaka samu matsala, la ta khaf, kaka ji matsala, ba mun zo mu cuce ka ba ne. Ya ce masa inna hadha aki, kaga wannan dan uwan nawa, lahu tis'un wa tis'una na ajatan, yana da awaki 99, waliya na ajatun wahidatun, ni kuma ina da akuya ƙwaya ɗaya jal. Faqala akfilniha, sai ya ce da ni wai in ba shi kiwonta, ya hada da 99 sa ya zama 100 kenan. Ni na da tutar ya tutar babu kenan. Kamar kana jiya na ce mutum ne yana da adaidaita sahu, aboki da aboki, ya sai adaidaita sahu ɗaya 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 har 99, duk ya baya ana masa haya. Sai ka so naka ƙwaya ɗaya za ka fara, sai ya ce ba na haya facis. An lura?
Sai in haɗa, ka gani ina da 99, taimaka mun haya face sai in haɗa kawai in rubuta 100. Daman nan ba na 99 ne, sai a ce kaga shei wani ya cika 199. Maimakon ya bashi 49 ya haɗa da ɗayansa ya zama nawa? 50. An yi 50-50 kenan. Kaga inda haka ya ce ka amma lalle abutan ku ta yi, Allah yana son irin wannan abu da a'a. Sai ya ce faƙala aka filniha, sai ya ce ba ni kafala ta, ma'ana ba ni kiwo. Wa azzani fil khitab, kuma ya rinjaye ni saboda yana da kaifin baki, shine khitab. An lura, ya rinjaye ni wajen baki, dole sai da na sakan masa. Yanzu me hukuncin wannan? Sai ce laqad zalamaka bi su'alin na ajatika ila ni aji. Gaskiya an dai haka ne, ya tauye maka haƙi, ya zalunce ka ta hanyar neman ka bashi akuya ko ƙaya ɗaya tak ya haɗa da tashi 99. Ko a nan yaya za ka gani in kana da aboki, in dai aboki na gaske ne da amana tsakanin ku, in da can bai baka bai ka sai ɗaya zaka jona. In yana tunanin kai baka damu ba ne, sai kai ma ka so ɗaya zaka yi koyi, ai sai ya ce to yanzu bari in baka 49 ka haɗa, kai ma yanzu kana da 50 kenan, mu ci gaba da yi. An lura? To amma sai ce ban ɗayan nan, kaga ko iyayen ya je ya ce kin ji wai wani ma ya ce in kuma bashi bai yayi ta za shi ne magana, ya ce 99, kai fa ce ɗaya, kuma ce ka bashi daga ka haɗa, ya ce to sai ka ai ka san eh dan mama za ta ce to sai ka je ka bashi tunda kai rakiya ka zo duniya. An lura? To kamar haka ne misali alal aƙalla. To kaga wannan hukuncin ya fi kama da abin nan. To da aka yi hukuncin shine Annabi Dauda ya ce ya zalunce ka kai tsaye ba tare da ya yi tambaya ya aka me ya faru, ya aka yi sa ya ce hakan ba. Amma inda ya tambayi gefen kai aka kace masa ya baka ƙwaya ɗayan ko sai ya je na ji labari ne gwamnati ta kafa doka, mu kuma muna da joinin da su, za su hana a daidaita sahu, ni kuma na dinna musu rijista, kuma na ce zama zan cika 100, kuma daga yanzu ne aka ce an hana a daidaita sahu a jihar Kano, ni kuma nawa ba su hannu ba. Hisa na ce da aje a ƙwace masa, sai na ce to ya bani haya faci in hada da nawa. Yaya annabi zai ce? Yawwa, zai ce a to kai kaji. Kuma ya ƙara tambayar dan uwan nasa, da gaske ne an kafa doka? Ya ce eh haka ne, dama ni ma na fara dan ɗarɗar, ina tunanin ma ko ma sayarwa zan. An lura? To kaga ai an fita ko? Yawwa, idan haka ne. To amma sai ya zama bai tambayi shi mai yawan ba, da ya tambaye shi mai 99 ai kila ya kawo wata hujja kwatankwacin ko ba irin wannan ba, wata dai da ta kama da irin wannan. Kuma in ma irin wannan ce ai ta gamsar, tunda an san dai yanda gwamnati take da Daidaita Sahu ko? Yawwa, to shine kamar haka. To sai ce saboda mu Daidaita Sahu na ce kawai ya ban ita in haɗa mar da tawa ba matsala. An lura? To kaga kamar irin wannan. To sai zamo Annabi Dauda ta gefensa bai tambayi hakan ba, kawai sai ya ce da shi wannan din azzalimi ne. To yanzu in ta bayyana haka ne nufin wannan din ba, in ta bayyana hakan ne irin wannan saboda ya tsamar da shi, ko kuma ya ji kishin kishin an yi zama tun da shi yau ya shigo harkar, mu kuma mun ji kishin kishin cewa lallai duk wani adaidaita sahu daga rana ta kaza to an iya sai a daidaita sahu, ni kuma na hadin na shigar da suna ce ai mun alfarma zan cike 100, a ce ai baka da matsala, ai an daɗe ana yi da kai. To shi kuma yau na san ya so, kuma bai isa ya je ai man lamba ba, kuma bai isa ya ɗora shi akan titi bai, na ce ya ban ya zama ɗarin. To kaga haka a yayi ko? Yawwa, ta ƙarƙashin ƙasa bai sani ba, in aka bincika kuma zai bayani ya ce ga abin da yake kulla, amma da yake abin nan bai fita ba, ka aje a bakin ku kawai dai na faɗa ne, in kuma baka yadda ba to shikenan, za ka gani nan kusa kusa za ka ji an yaɗa da an saki doka. To kaga in ya sayo ɗarinsa ya cike, kai kuma takan ka je sai ya zama aka ce an kafa doka an hana ne, in ka zo ka ce da shi ya zo ya haɗa, kaga zai ce ai na riga na cike ɗari na. An lura? Sai dai ka ajiye a ɗaki kuma in kitsin doka. To shine abin da ya faru. To amma shi Annabi Dauda sai ya zamo kai tsaye ya ce da shi tunda ya ɗauki ɗayan a ɗan uwansa. To haka ne duk mala'iku ne ba saɓo suke ba, amma saboda kada a je abin ya zo. Ko me yasa a asibiti in mutum ya karatun lafiya, in an zo practical sai a samu wani abu da ake tunanin cewa halittunsa ya kama da na ɗan adam, in fiɗa ya iya, ko an ce ana ga irin su ɓera sai gafiya da sauransu ko, sai a feɗe sai a yi komai da komai a mayar a ɗinke a gyara. In an ga gafiya ta tashi to kaga kar a je a zo kan mutum a samu matsala. To shine su mala'iku suka zato da dai irin wannan abubuwan. To kuma mutum inda yana son adalci ya kamata a saurari 'ya'yan annabi. Dama an ce su aka ce su fassara mana Qur'ani, ba wani ƙato ba. In wani ya fassara ka ji kai an ya fassara nan kuwa wannan irin abin ka ce faskaran ice. An lura? To in 'ya'yan annabi suka fassara ma ka ce haba ko da na ji ai wannan ya fi kama da hankali. To dama nan hankalin da ke dama su aka ce su fassara mana Qur'ani, mai bai da ahaliya ta fassara. To shine sai ya zamo Annabi Dawud sai ya ce bi mujarradi an sami a kalamul mudda'i, mujarradin kawai ya ji magana mai ƙara, Bai ji maganar mudda'a alaihi ba, wanda aka yi ƙara ba, sai ce laqad zalamaka, lalle ya zalunce ka, akhuka, dan uwanka, bi sababi su'alin na'jatika. Yaya zalunci? Saboda neman wannan akuyar taka ƙwaya ɗaya ya haɗa ila ne ajihi zuwa nasa akuyoyi 99 su zama 100. Wa inna kathira min al-khulata'i. Ka ji ma annabi da hada sharhi, ya ce kuma dama haka mafi yawan masu haɗe irin haɗin gwiwa na mafi yawa, la yabghi ba'dhum ala ba'd, sashi yana zaluntar sashi, illa alladhina amanu, sai dai mu'mini su ne kawai ba a samun haka. Sai ce kuma wa qalilun ma hum, kuma kaɗan ne, wa qalilun ma hum, su mu'minan ɗin da ba sa cutar junansu ba, su ma ƙalilan ne ƙwarai, ƙalilan ma. Ina jin kwanaki mun yi wani na wafatan sai da Khadija ne ko yawwa, mukan kawo mu ce yawman ma ko hubban ma ko kaza. To irin wannan wani inkiya ne na Arabiya, in yawa ne iya ce kafirun ma hum, ma'ana da yawa ne ƙwarai, qalilun ma hum, kaɗan ne ƙwarai. An lura ko kuwatan ma ko hubban ma. To haka misali irin soyayya ce, soyayya da ta wuce yadda ake tsammani. In ƙiyayya ce, ita ma ce ƙiyayya ce mai yawan gaske. To wannan da yake karanci ne sai aka ce qalilun ma hum, hum qalilun ma hum, ma'ana kaɗan ne ƙwarai su wa'anda suke ba sa zaluntar juna ɗin kenan. An lura? To wannan shine batu da aka kawo mana. To da yake akwai ana kawo mana ayar da take da alaka da Imamu Ali, ai fito mana da ba Annabi Dauda ba ne nan yayi hukunci, sai aka ce yayi tarkur aula, da kamata ya tuntuɓi gefe. Sai aka ce Annabi Dauda da ya kawo ce da yawa daga cikin kula tsawa ana samun matsala a gefen su, sai aka ce illal ladina amanu, fe wanda suka yi imani, da ya ce wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd. Shine aka ce mana wannan aya tana magana akan Imamuna Ali alayhi salam. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Sai wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai kuma kaɗan ne su ɗin. Yanzu a masallaci da almajiri ya zo ya bara, ya ce a taimake shi saboda Allah da Annabi, sanda aka yi sadakar zobe, mumine nawa ne suka ba shi zobe? Mutum ɗaya ne. Ashe ko qalilun ma hum ɗin kenan, kaɗan ne ƙwarai cikin dubunnai, ɗaya ne kawai da almajiri ya bara ya miƙa masa zobe, ya zara ya tafi. Manzo Allah ya tambaye shi, ya ce mutum nawa ne ka samu abin da kake nema? Ya ce wallahi ba wanda ko saurare ne, sai wancan mutumin da yake sallah ne kawai ya miƙo min hannunsa na zaro zobensa gashi. Ana haka sai aka ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. Amanu alladhina yuqimuna, kaga shi kadai, kai kadai ga yake na ai, shi kadai aka kira shi da amanu. Duk imanin duniya gaba ɗaya nasa ne Imamu na Ali, kuma duk duniya ya da har duniya ahli sunna. Ba kwanaki na ka ba wani malamin ahli sunna a nan garin ka ta fara ya rasu, muna nema masa gafara Allah. An masa tambaya cewa da gaske ne Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi sadaka da zobe yana ruku'u yana cikin sallah? Sai ce eh haka ne, tabbas Sayyidina Ali shine ya sadaka da zobe, wannan aya a kansa ta sauka. Sai mai tambaya ce to me matsayin sallar Sayyidina Ali? Ya ce sadaka ta yi amma sallarsa ba ta yi ba. Gaji ko gaji mu ji fa ya rasu, Allah ta'ala ya yafe masa. Babban malami ne a nan na Izala, yana ji ta kansa ɓangaren tafsiri. Ya ce to sallar Sayyidina Ali nan dai ta samu matsala gaba annabi Ali ko. To wannan ganganci da yawa yake ko da maimakon ya ce eh lalle Sayyidina Ali ne kuma falala ya ta tabbata. Sai wannan abin na inna mawaliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata, ya ce Ali ne jagora, ba shikenan ba? A'a, saboda kada a ce ayi to in haka ne me yasa kaza ta faru da kaza? A'a, sai ce sallar ba ta yi ba. Kaga ya lima zalla Imamu aluka ko. To shikenan, wannan shi ayatul lahi ma za mu kira ko me mu ji ta hidwa alkanawi, ba zan faɗi inda yake ba dai, amma shikenan tunda ya rasu to Allah ya yafe masa. Inda fahimtarsa kenan shi ana sa tunanin yana ganin haka din ne, kuma da yake alin ma ko annabin ma aya suka ɗaukan balle alin go. To kaga wannan ai akwai matsala, shi yasa daidai a nema musu gafara Allah ta'ala, kuma musu fatan baiwar da Allah ya mana a wannan gefen muna roƙa musu ya musu. An lura, muna roƙa musu mu ma baiwar da Allah ya mana muka gane wilayata albayt, muka san daidai gwargwado menene haƙƙin Ali akan mu.
Allah sa su gane haƙƙin Allah nan akan su su ma. Idan in ka la'ance su a bakinka mai tsarki sai su ƙara nisa. Amma ka ce Allah ya dawo da su, to insha Allah zai ga Allah ya tallaba, kuma ba za mu ce musu kafirai ba. Ka gane? Saboda me? Ai ilimi ne aka koya musu. Wasu ne sai koya musu ka ce wannan shine tauhidi. To su a gurin su ai tauhidin Allah suke yanda ya cancanta. Ko ba to kuma har Allah a wajen Allah zai karɓi wannan tauhidin nasu ai. Saboda an koya musu sun ɗauka hakan annabin ya kawo. Amma ran da suka idraki sai gane a wani abun ashe da gyara. To za fa su gyara. Ko ba ku lura ba? To saboda haka shi yasa ba a zagi mutum dan kun saba a fahimta a wani abu da sauransu. A'a, za a yi masa addu'a ne. Da ya me yasa manzo Allah ya ce Allahumma hadi qaumi innahum la ya'lamuna. Ba su san waye ne ba, shi yasa Allah gyara su. To duk ahli sunna na hakika haka yake. Ba za ka ji ya ce dan bid'awa ne ko kafiri ko mushriki. A'a, shi fa ka ya ɗauka addini. Yadda ke karanta nan ka ɗauka haka haka yake sako daga manya manyan bayan Allah a imma. Ba haka muke karanta ba? In aka ce imami ma ne ya ce kaza shikenan mu. To a wajen su ma suna da imamai. Ai yasa ake kiran wanda aka yi mamaya din aka samar su ma sai ake ce masa Imam wani, Imam wani, Imam wani, kai an ce Imam Zahabi, Imam wani ko? Ina fa aina tadhhabuna? Yawwa, fa aina tadhhabuna? Ga iyalan annabi kana Imam Zahabi? Eh, to kaga akwai matsala ko? To saboda haka ba a zagi kuma ba a kafarta, ba a la'anta. In suka yi katobara akan wannan, kamar yadda wannan da ya ce ɗin nan sallar Imam Ali ba ta yi ba. Kaga ai kore ne in muka ce Allah ya la'ance shi. Ko? Musamman kuma ya riga ya tafi lahira, na ce Allah ya masa afuwa. To kuma Allah ta'ala mai yalwa ne, ba ruwansa. Yawwa, in dai yana yi ne shi da ikilasi ya ɗauka haka addini yake koyarwa irin yadda annabi ya zo da shi. Ruwa ta sha. Amma idan yana da masaniya koya take, to nan ne matsalar take kuma. Mu da muka ce Allah ya masa afuwa, mun je tana nan aji. Wannan kun ce mi masa afuwa, amma fa yana sana fa. Sai ya bayani a gaban mu ce haka ne kai, ce to Allah shiga tsakaninmu da kai. Ko? Mu ce dama haka ne, ce to Allah shiga tsakaninmu da kai. Ka gani ko? To shine. Amma in dai a nan ne to sai mu yi musu addu'a. Kuma haka sai ya ce in za a yi musu raddi ka a yi musu irin nasa na zage-zage ko da soke-soke, a yi musu raddi na hikima da udu ila sabili rabbika ko bil hikimati wal mau'izatil hasana. Yawwa, to wa'azi kenan, gaji magana mai daɗi ba ta watsi ma ba. To shine. To sai ke cewa abin nan akan Imam Ali ta zo wannan aya, shi yasa ma muka tsaya muke wannan magana dan kan mutum ya ce ƙarya banza muke ko. To amanu kenan. To sai ke ce mana Hafiz Al-Haskani Al-Hanafi ya kawo ya ce haddasani Ali bin Musa bin Ishaqa bi isnadihi al-madhkur an Ibn Abbas kala, ya ce ma fil Qur'ani aya, babu wata aya a cikin Qur'ani wadda ta yi magana akan allazina amanu, wa'anda suka yi imani, wa amilu salati, suka yi aikin ƙwarai, illa wa aliyin amiruha, face Imam Ali shi jagora. Amanu wa amilu salihati, wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, to Ali jagoran su. Ba ma za ka zama ka yi imanin ba, an ce me alamar mumini? San Ali. Me alamar munafiki? Yin Ali. To ashe in ka zama mumini ka so Ali. To kaga ko ashe kenan shi jagora. To shine ke cewa ba wata aya a Qur'an da ta magana amanu wa amilus salihati illa ana magana Ali shine jagora a wannan fagen. An lura? To saboda haka sai ce abin nan wa sharifuwa kuma shine mafificinta. Wa ma min ashabi Muhammadin rajulin, ya ce kuma daga cikin sahabban annabi kaco kaf wanda ake kira sahabbai babu ko mutum ɗaya illa wa qad atabahu Allah, face akwai inda Allah ya masa gargaɗi. Yanzu na ba mun annabi Dauda aka gargaɗi ba, ka san wani kila ya ce sahabun, to ai ga annabi Dauda ai kansa ne kuma aka fito mana da wannan ko an masa ya ce a abin da ya ba ai ba haka ya kamata a yi ba. Wannan ana so a fito ba da waye Ali. Shi ala Allah bai taɓa mai gyara ba saboda ya sani. An lura saluni qabla an tafi kiduni. An lura kila ne ce to kana nufin ya fa annabi Dauda ilimi kenan. To nan kuma kai ka faɗa, mu dai za mu kawo karatu ne nan, kai kuma sai kai mizani ka ji in Ali ya fa Dauda ilimi, to wannan kuma a gare ka ne ko. To shine yake cewa sharifa ma min aza yawa illa atabahu, face Allah ya yi masa gyara. Wa ma zakara aliyan ko zukira aliyan, to bari mu ce wa ma zakara aliyan illa bi khairin, amma Allah bai taba ambatan Ali ba sai da alheri, sai da jinjina. Ko Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kenan a hukunce hukunce da Ali bai taba irin wannan na Annabi Dawud ba.
Abin da ake so a fito mana kenan. Shi ala albarkacin waye ci? Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe annabi ɗin nan ya isa? A gani? Imamu na Ali ya samu taimako na manzon Allah. Ya zamo annabawa ma akan yi musu gyara, amma shi da ya samu taimako na imamul anbiya ya zama imamul ausiya, sai ya zamo yanda annabi ya tsarkaka haka yake fes, bai da wata ta cewa a wajen Allah. Shi yasa manzon Allah ma ya kama nan sai ya ce man kuntu maulahu. Ita wannan man din ba fa iya na gabansa ba, tun daga Adam ha ai hura ƙaho, duk wanda ni jagoransa ne, ba annabi ne, mursali ne, waliyi ne, imami ne, duk wanda na zama ne jagoransa ne yake kallo. Ya ce to in ma na nan ga jagoransa Aliyun maulawa. Ai man din kaga da suke wani ya manne ta rigima, ai ba ma da iyaku ake ba, ai har da annabawa ai da mursalai su ma da alin imaminsa ne. Me yasa? Ko nan ma ya isa ga aya, an ce ga Dawud ya yi abu, an ce masa a kaza yi, aka ce mana amma Ali ba a taɓa masa irin wannan gyaran ba. To shi wannan alin wani irin halitta ce? Halitta ce ta samu taimako na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi, taimakon da ya amsa sunan taimako. Annabi ya taimaki Ali, an lura. To saboda haka mu ma Allah ta'ala ya taimake mu samu taimako na manzon Allah. Yawwa, shine mataimaki na hakika. To shikenan sai yake ce mana wannan magana ke ne ce am naj'al alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina. Da aka ce mana kowa an taɓa zargin sa, Ali ne ba a taɓa masa gyara ba. A cikin su aka ce sabon annabi. Sai a ce ko kuna nufin am naj'al alladhina amanu, ko kuma kuna nufin mu daidaita wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai kal mufsidina, kamar mabannata. An lura fil ardi, a ban ƙasa. Am naj'al al muttaqina kal fujjar, ko kuma kuna nufin mu daidaita a muttaqina da fajirai. A ce yanzu da yan rufa'i ko to bari tunda a garin Malam Mukhtar yake, a ce a wajen Allah da yan rufa'i da Malam Mukhtar Sabi duk ɗaya suke? Zai yiwu? To haka kuma in ka yo ƙasa ma ka yo rugugugu da inda gani ka lura. To saboda haka ba daidai ba ne, rigar ma ba ɗaya ba ne ma. An ce an sa kuturu an kwako, ana gama ɗaura ya sake hannun ya zo ce na gaya muku ba gurinsa ba ne. Yawwa, to shi ne da irin wannan. Akwai kalmar da za ka ga radiyallahu tana da mahalli, akwai kuma la'anatullahi tana da mahalli. To shine nan aka bambance mana. Yace nazalar hadhihi al-aya fi thalathin, wannan aya ta sauka akan mutum uku minal muslimin, daga musulmai. Wahum al-muttaquna, su ne muttaquna din. Waye to? A ce Ali huwa imamul muttaqina, dawa kuma wa Hamza, wani Hamza ammun manzon Allah, dawa wa Ubaidatu bin al-Harith, da Ubaida bin al-Harith bin Abdul Muttalib. Kaga dai yan gida ne ko dai sharifai ne. Wa fi thalathin min al-mushrikina, da kuma gwaba mutum uku daga cikin mushrikai, al-mufsiduna, mabannata, al-fujjar, fajirai. So a kenan aka ce Utuba da Shaiba wal Walid bin Utuba. An lura wayannan su kuma su ne akan su ne aka kwama, tunda biya ma zai karasa mana. Wa hum alladhina barazu yawm Badar, su ne suka kwama a ranar Badar. Faqatala Aliyu al-Walid, Imam Ali ya rabke Walidu. Wa qatala Hamza, shi kuma Utuba, Hamza shi kuma ya bige Utuba. Wa qatala Ubaidatu Shaiba, Ubaida shi kuma ya bige Shaiba. An lura? To kaga wannan kenan. Sannan kuma ya tauzi'i zuwa kan kowa da kowa. To yanzu ya ce mana qul huwa naba'un azimin, ita aya ba mu je kanta ba, bari mu je, sai mun je kanta ita ma sai mu magana akan ta, tunda wannan dai mun ɗauke ta mun ji abin da ake nufi. Kuma in mutum ya fassara mana wani abu shi kansa yawa ko in dai ba wata ce tsakanin mutum da Ali ba, to wannan dai shine kuma misali ne daga bakin Ahlul Bait. To shikenan, ila na aji wa inna kaseeran min al-khulata ila bagi ba'dhum ala ba'd. Dama mafi yawan masu kwatse akan samu matsala irin wannan, illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani wa amilus salihati, suka kuma aikin ƙwarai, wa qalilun ma hum, kuma qalilun ya ce wa hum qalilun ma, su din kaɗan ne ƙwarai, shine qalilun ma, kaɗan ne ƙwarai. Kace wani gun kuma wahum qalilun, kuma su yan kaɗan ne, ma din ta zama a ɗauke ta matsayin za'ida litta akidi, saboda ƙarfafawa daɗa duk dai wanda mutum ya ce a shariku wa zanna ai alima Daud, a nan gun ta ya kana Daud, annabi Daud da aka yi haka sai ya samu tabbatin cewa annama fatannahu, lalle mun jarabce shi, wannan fitina ce, jarabawa ce muka yi masa. Ai iktabarnahu bi hadhihi alqissa, lalle mun jarrabe shi da wannan kissa. Fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafaran Allah.
An lura? Yanzu jarabawa a makaranta, in mutum ya koyi girki, ba ana sa mata su yi girki ba, a ce an karantar da ku ko tuwo ko na abu. To aka kawo shinkafa fara da an koya musu yadda ake tuwon shinkafa, sai aka kawo aka ce wata kuma inda za mu yi tuwon shinkafa nan ya za a yi, sai wata tara ɗaya haɗin dai da ta gwada kamar ma bata fahimci ina aka sa gaba da karatun ba, ko sai daga baya sai ta fahimta. Kaga a nan gurin za a bata maki ko carry over? Over, carry over. Yawwa, to bari ku ji shi a nan. A nan Allah ya bi Annabi Dauda carry over a wannan jaraba da aka yi maka ko bai bashi ba? Za mu ji. Gani ko? To yake ce Annabi Dauda sai ya fahimta. Fasta gafara ya ce ka astaghfirullah, eh wallahi ba haka fa ya kamata in yi ba. Ai ma ga kaza ya kamata shi ma ya fi dacewa. An lura? Ma'ana ya bar aula. Abin da ya fi dacewa da wannan ya kawo kara sai tuntuɓi ɗaya ɓangaren, sai bai tuntuɓa ba, sai ya hukunci ya ɗauki wannan ɗin kamar shi ne. Ma'ana ba da za a yi wa wannan ɗin ƙarya ce a'a shi fa ɗan adam ajizi ne. An lura? Kawai annaba ne da Allah ya ba su mu'jiza su suka tashi daga cikin ajizai. To saboda haka nan gun sai ya ce fasta gafarar rabbu, sai ya ce astaghfirullah. Ka gani ko? Min ta'ajilihi, akan gaggawansa dai, fil hukuma, a hukunci. Wa kana tarkul aula, wannan hukuncin kuma ya bar aula ne. An san aula ko? Yanzu da ya ɗauke su da ɗaya, ba an ce zannu bil mu'minina ba khairan? To ai haka yayi, ya ɗauke su duk mu'minina sun yi imani da Allah da Annabi, saboda haka ba da za a ɗayan yawa ɗayan ƙarya, shi sai ya ce to ka zalunce shi kawai, abin da aka yi bai dace ba. Alhalin bai yi binciken ɗaya ɓangaren ba, sai a ce ba haka ake hukunci ba. Hukunci sai an kawo ƙara, sai an tuntuɓi mudda'i da mudda'a alaihi, sannan sai a fitar da magana ɗaya. Sai ce wa karra raki'an, ai sakata raki'an, sai ya faɗi ya yi ruku'u. Amma na ruku'u ake nufi? Ka san muna yin karatu akan asujudu ala, wata ne ya ce mana waja, wata ne ya ce mana jabaha, wata ne ya ce mana am. To ga ista'ara nan, sai aka ce wa karra raki'an, ba a ce wa karra sajidan ba. An lura? Kuma sujada ake nufi, shi yasa ma ake sujada a wajen ai. Duk da dai a mu inda aka sa mana ita bata daga cikin wanda take sujada ta wajibi, wanda suke a azaim suna can an ware su daban a littafin fiqh ko. To amma dai kaman wannan yanzu ka kaman wannan kenan ya zama wajibi sai mun sujada ko mun tashi. Yawwa malam ayatul lahi malam Awal, kun ji an fidda mu. Yawwa mun fita fatawa da haka ne kenan, daɗin zama da malamai kenan, sai mun ruwa tasha ba sai mun yi sujada ba. To shi ne. To saboda haka fakar da raki an wa anab, Annabi Dawud sai ya faɗi ya yi sujjada, wa anaba, ya dawo shoulder, ai ya dawo daidai, ya yadda ya sauka shoulder, yanzu sai ya dawo. Ah, lalle sabi ya ɗauki, sai maza ya dawo. Ka gani ko? Wa anaba ai raja'a ila Allah, ya dawo wajen Allah bi tauba, da tauba. Fa gafarna lahu zalika, sai muka yafe masa haka. An ba shi carry over kenan? Yawwa, kaga ba a ba shi carry over ba, an wuce. Daman ya sani, illa ka da hakan da ya kamata yayi, sai ya ɗauki kowa daidai da shi, sai ya hukunci. Aka ce a kai ba a mutum haka kawai, ko brother ka san aka ce ai brother da brother, ko ahalis sunna, ko aka ce dan izala ya kawo karar dan izala dan uwansa wajen babban malamin dan izala, ya ce ahalis sunna ya wa dan uwansa ahalis sunna kaza. A'a, kaka yadda ba dan ko me yake dan bincika ka ji, ba shi ba ko me yake bincika ka ji, ba faiza ba ko me yake yi bincika ka ji, ko me ba qadiriyya ba, ko me ba qur'ani ba, ko me haka Allah ya aje wannan ka'idar. Annabawa ne suka ɗauki kansu kamar da Imamu kuma ne yake cewa da gari na annabawa zalla. To shi wannan garin bai buƙatar police station, bai buƙatar alƙali, bai buƙatar ya kawo abubuwa da dama. Wani ɓangaren ma an ce har da asibiti ya kawo, tunda su annabawa ba sa cin overdose balle su yi rashin lafiya. An lura? Ba sa cin overdose balle da ne su yi rashin lafiya. To amma in ba annabawa ba, a dole a asibiti. Aha, kai mutumin da zai ce ya ce mashafa turare, eh in an jima kuma ya ƙara ce ya ƙara. Wata rana wani bawan Allah na kai ɗinki baki, ya zo yana faɗa wa shi bai da lafiya, Allah ya zo a taimaka masa. Yau tun da garin Allah ya waye, wajen 12 rana ne ba na je, amma ya tun da garin Allah ya waye, kamar da ya faɗa gatsal gatsal ya faɗa shi, wai kashinsa uku yau bai yi ba, wai bai da lafiya ko nawa yake yi? Oho, gatsal gatsal ya faɗa, ba daɗin faɗa dai, amma dai ni abin da ya ban mamaki. Ni a lokacin nan fa, lokacin da muna fage ɗin nan, sai juma'a juma'a nake zuwa gidan wanka, saboda na riga na tsara rayuwa na cikin yunwa.
Muna lokacin muna fama da karatu, sai na tsara, ni kuma ban san shiga kududdufi in je in tafi ƙazanta. Sai na tunanin ce to yanzu ya za a yi? Kuma kuɗi kullum gidan wanka a lokacin nan silai 5 ce wacan dala gidan wanka. Sai na ce silai 5 gara dai ba hayan na haƙura da ita, in ma zan riƙa zuwa gidan wankan nan sai sati sati, sai juma'a. Kuma Allah sai ya taimake ni, daga juma'a sai juma'a nake zuwa gidan wanka nan na fage, daga juma'a sai juma'a. Sai na je kai ɗinki, na ji wani ya ce shi ya shiga uku, ya lalace, bai da lafiya tun da garin nan ya waye 12 rana ba, ya ce wa kashinsa uku, kaji kaman barayen nan kallon. Na ce kai, to yanzu wannan uku wai bai ba. To da Allah a wuni nawa yake kenan zuwa daga safiya zuwa 12 rana, ya tsuguna so uku a masai, ya ce wai bai da lafiya, bai hau masayin da ya kamata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. To kaga wannan akwai matsala ko? To wannan shine sai ya zaman tana cewa akwai darussa a cikin irin wannan rayuwa ko? To akwai bambanci da annabawa da ba annabawa ba. Su annabawa kaga Imam kuma ne ce ko asibiti ba a buƙata. To shine wa ana ba fa gafarna lahu zalika, muka gafarta masa haka. Wa inna lahu ay li Dauda, domin Dauda lahu indana la zulfa, a wajen mu yana da kusanci. Inna lahu indana la zulfa, yana da zulfa, ai qurba, kusanci, yana da kusanci, namu ne. Ku duba fa, namu ne. Ka gani ko? Zulfa ko? Yawwa, to shikenan. Yace fil manzila, a wajen matsayi, to namu ne shi. Ka gani ana kiran sai da zara ai da zulfa. An lura ita zulfa din ce ma.
Shi Zulfa suna ne mai kyau.
Suna ne mai kyau. A gani ko? Zulfa. An lura? To shine. To saboda haka yake cewa manzila wa husnul ma'ab, kuma sannan ai almarji alhasan fil akhirah, kuma sannan yana da makoma mai kyau a wajenmu a lahira. Ya Daudu. Amma a nan kun ga wani abu ne da ya shafi Dawud da Allah ko? Kun tuna da Annabi Yunusa? An masa wannan kodawar bayan an gama hukunta da finishment ɗinsa? Yawwa. Me yasa shi? Wulaya. Kaga ashe wulayan nan tana nauyi. Amma duba Annabi Dawud, aka gama aka koda shi aka ce namu ne, kuma lahira yana da an lura kai alifa ba wasa ba ne jama'a. Yi kenan. To shine yake cewa marji'ul hasan fil akhirah, ya ce ya Dawud, ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan, mu ne muka aje ka a doron ƙasa ka wakilce mu. Khalifatan fil ardi, khalifan Allah a doron ƙasa. Fa hukum bainan nasi bil haqq, kai hukunci a tsakankanin mutane bil haqq, da gaskiya. Wala tattabi al hawa, kakka biye wa abin da kaga dama, shine hawan nab. Ka gani ko? Fa yudillaka ittiba'ul hawa, ittiba'ul hawa ɗin nan sai batar da kai an sabilillah, ga tafarkin Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillahi, wa'anda suke batawa ko suka bata gabarin tafarkin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai raɗaɗi, bima nasu, da sababin ai sababi nisyanihim, sun manta da me yawmul hisab, ranar hisabi, ai lam yahtammu bihi, ba su damu da ita ba, shi yasa suka yi abin da suka ga dama, suka bi son ransu. Walam ya'malu li ajali inqadhi anfusihim fihi, ba su yi aiki dan su ga sun tsamar da kansu daga mummunan makoma a ranan abin da ya shafi hisabi ba. To ina jin a nan muka yada zango ko a ayar da muka karanta, to za a yi mana afuwa din mu yada zango a nan, ita ma magana sai Allah ya kai mu. To abubuwan da muka ji dai da daman gaske kaza akan kawowa, kuma wani ma abin malamai ne ko sukan kawowa akan abin da ya shafi sira ta annabawa. To mu kiran da muke shine ba wai mun ce wanda kuke din ba babu ba ne, a'a, duk da akwai an kawo batun kurakurai ne wai annabawa su yi ko su manzo Allah da sauransu. Abin da muka ce muku ku gyara, shin asalin tafsirin waye wannan fassarar da kuke ɗora akai cewa Annabi Dauda kaza kaza ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan batun Zainab kaza kaza? Kaga sai mutum ya gyara tun kafin a saka shi a cikin kabari. Ka nemi hujja tun nan duniya, kar ka yi abin da kake ɗarɗar ko. Daga cikin ingancin musuluncin mutum aka ce mana tarkuhu ma la ya'nihi, ba ne abin da ba ruwansa ko. Sannan har wala manzo Allah yake cewa daga imanin mace ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da yake sa ka shakku, ka yi abin da yake da ba shakku a ciki. Idan ka karanta abu aka yi magana akan annabi, ka san ai zaka ce kai annabin kai hanya ba je na faɗa ba. Malamin da muke wannan magana da shi dan izala ne ai, Amma ya shiru ya ce wannan iskanci ne. Nace kai Malam Abubakar ya iskanci, ya za a ce annabi ya ga surar da tarihi da aka karanta mana a makaranta? Malam ya ce gida kan ya fito sai kawo faɗa ce Malam Abubakar aka ce wannan ya iskanci ne, ya za a ce manzon Allah ya irin wannan abin? Nace okay, baka yadda ba kenan Malam Abubakar. Ce to ai ko wasu mutane da ake zagi ana ce musu yan Shi'a, su ma wannan ne suka ce su ba su yadda a yaba annabi kashin kaji ba, saboda haka gara kowaye su harbar da banza gefe, kowaye ya kawo kashin kaji da shi da dattin da ya ebo a jefar da shi gefe. Amma ne na magana tun da wajen annabi ya doso da dattin, ya rasa ma wanda zai yaba bakan magana sai annabi. To mu shi sa muka yi daki mutum da kafar dama ya tsallake boda a ba je can, kaga ba zai ƙara dawa layin mu ba ko? To shine, amma ba zagi muke ba. To ire-iren waɗannan abubuwan lalle dole ne mutum ya tsaya ya duba. Annabi ba wasa ba ne. Muna jin dai amsalar da ake mana akan kanansa Imamu na Ali alaihi salatu wasalam ko? Tunda dai an san amanu wa amila salihata, ai sai kai iman da annabi ka zama amanu ko? Shi kuma annabi ya ce na tare da shi kuma bai amsa sunan amanu ba sai ya imani da Ali. To aka ce ga yanda yake. To wannan dai akalla kenan, kuma mu Allah ya mana shaida da haka muka yadda. Mu ba mu yadda a jefa annabawa datti ba. To ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To masha.